Dai Alhaji, yau ba fita ko? Na fi son ka zauna a gidan nan mu sha hirar mu ga na gaka.
To ai akwai wanda ya kira ni ne yanzu, ki mun afuwa.
A gaskiya ni Alhaji ba za ka fita ba, kawai kai zaman ka a gida, haba.
Amma ni kaina ina son in zauna in kalli wannan kwalliyar naki fito, amma saboda abubuwa sun yawa ne dole ne fita. Ina da appointment da yawa da mutane a waje.
Amma dai ai Alhaji da ka yi zaman ka saboda yau ma ya kasance nawa ne gaskiya.
Na kwana, Mommy.
Ah, Amir, kana ciki kenan? To, sai ina kuma?
Zan je school ne wallahi. Na kwana, Daddy.
Tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
Amma ai baka ce min zaka je ko ina ba, kuma ka je ka kwanta kake ta bacci haka?
Wallahi eh, kin san daman zan je in karɓi result ɗina ne da yake ya fito.
Ai ka kyauta, to sai ai sauri a dawo.
Wannan rayuwa sai a hankali. Da ka sun yi tsada, kuma ka jima ka kasa ɗin ba wanda ya zo kuma. Allah ka rufa mana asiri.
Salamu alaikum, a ba tumatir da kokomba.
Me za a baka?
Kokomba da tumatir.
Kokomba da tumatir na 20? Haba, wannan ana cikin wannan tsadar ka miƙo 20? Haba, ku wallahi kun fiye son banza. Amma gaban za a turo ka ka ce sai na 50, sai na 50. Kai, haba, wannan rayuwa ana tsitsitsi komai ka taɓa abin da da za ka siya 10 yanzu fa 100 ne, amma mutane sun ƙi su gane ya su ga kamar laifinmu ne. Haba, da nawa za ka siya wasu abubuwan an ninninka an ɗora. Ka Allah ya rufe asiri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yanzu saboda Allah, baiwar Allah, duk sallamar da nake tun daga soro har zuwa nan kina jina ba za ki amsa mun ba.
To sannu mai gida.
Shikenan, naji na abinci na.
Abinci? Wannan busasshiyar shinkafan da ka kashi ne da aka zo ka ce min abinci? To gayi can a kicin, sai ka je ka ɗiba ka ci ɗanye.
Yanzu ke tsabage rashin tsoron Allah, abincin da na siyo na kaya da kuɗi na na ajiye shine zaki dinga kira bushashe?
To in ba busasshiya ba menene? Wa zai ci mai da yaji? A wannan zamanin wa zai ci mai da yaji? Ka ɗauko ni a gidanmu da jikina, ka kawo ni duk na bi na bushe na yi baƙi.
Haka ne. Yanzu kin manta sanda na je na auro ki a ƙauye ko?
Ƙauye?
Wata kan kin rabu da cin tuwon dawa. Haka ne, dole ne ki gaya mun haka. Haka kika zo ba ko?
Ka fi ƙarfin ka ce muna cikin cin tuwon dawa a gidanmu lokacin da ake zuba maka raba je ka baje ka ci. Baka da baki sai yanzu da ka auro ni ka kan dama kuma za ka kuke ba ku gaji abin arziki ba.
Haka ne.
Dama maza haka suke.
Ni yanzu ba wannan ba. Zan samu ruwan wanka?
Ruwan ka san Allah idan na tashi mai gida mai raba mu da kai a cikin gidan nan sai Allah. Mai gida!
Haka ne.
Ta.
Haka ne.
Ranka ya daɗe.
Yaya?
Har yanzu ba a yi mana albashi.
Gidan matsala, eh?
Akwai matsala wallahi. Salarin mu har yanzu wallahi. Kuma muna so mu dan sai abincin mu dan ba wa iyalin mu.
Baka fi da zan jiki ba fa to, amma ya zami haka dole sai ƙarshe sai kuma ga watan ma ya ƙare ni abin da yake bata min rai
Har fa wani ya shiga yau 5 fa ga wata. Wani sa.
Morning. Morning, sir. Welcome, sir.
Yawwa, Kofur. Wai yaron nan an zo an karɓe shi ko?
Ranka dai. Sajan. An karɓi yaron nan ko?
A yana ciki.
A'a, ba karɓe shi ba.
Ɗauko shi.
Ai ni ranka dai ina mamakin yaran nan ba. Tun da ya zo kaga babu wanda ya zo. Sai aka hau mutum ka gani mutum tuntuni amma babu wanda ya zo nashi. Ka gan shi nan. Gashi nan?
Zo nan kai, matso matso.
Tsaya nan, tsaya nan.
Kai, baka da kowa ne a nan?
Ban da kowa Allah bai maraya ne.
Maraya ne kai?
Kaji.
Ranka ya daɗe. To, a ina kake kwana?
A ƙasan gada nake kwana, Allah.
To yanzu abin da nake so da kai, daga yau sai yau kada kai ƙara yadda a kawo min kai nan gurin. In aka kawo ka nan, to zan tura ka kurkuku, zan tura ka kotu. Ka ji ko?
Na ji, yallaɓai, godiya.
Ka ji abin da na gaya ma ko?
Godiya nake, na Na gode.
Ka je ka samu sana'a. Ko dako ne ka daina yi, yafi wannan kwanciyar da kake daban na banza da wofi. Ka samu uban gida a nan garin. Kai kofur, ina kayansa?
Sai ka kiyaye, ka ji abin da yana cikin ruwan nan ta ƙasa. Sai ka ji abin da oga ya ce ko? To sai ka kiyaye, ka je ka nemi abin yi. Yawa, ɗaukan kayan wani ba abin yi ba ne ba. Ai ranka ya daɗe. Ni wannan yaran ne ya ɗan bani.
Yanzu abin da nake so da kai.
Allah.
A wannan kes ɗin nan.
Okay.
Wanda za a tura shi kotu.
To.
Ka gane? Da shi wannan yarinyar da ka rubuta wannan ɗin.
wannan yaron ne wanda suka To.
Sai a tura su.
To. Kai, kai, ka fuka wannan fa, ka sallame shi ka tafi fa. To, ina kallon ka daga nan, ke na san yanzu sai ka ga ya je za ta je karɓi wannan abu a wurinsa.
To, ya na gansu kuntura kuntura da su baƙaƙe, ga su da munin tsiya haka. Su ba mata ba, ga ku har da rawani. Yo ni ba ma jinsi na ne.
Kaga, shi wannan a nan zai sauka.
Ya Allah ji mana, ya kake gaya mana magana a nan bakin hanya?
Eh to, ai ba na son ne in shiga ayi min batan basira, roƙon Allah da goyi.
Oga, kana jin sa?
Kaga ba matsala, fita, in ya shigo kai sai ka dawo.
Okay, an gama.
To wallahi kowa ya gyara jikinsa. Ah, shiru.
Shiga mana.
Ina so ki sani da cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a So, Rikici a So.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta hajiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne. Duk abin da za ki faɗa, faɗa, ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a So. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a So, Rikici a So.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ‘yarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
Ko da kunka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda ya ke a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So.
Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari, Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai, haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.
A ina Shamsu?
Ya gani.
So da Allah Shamsu, ina so da Allah ka ɗauki abinci ka je kai gidan masu gadin nan. So ka gidan ba kowa da Allah, kuma na ga jikin nashi ya ɗan yi was ne. To da Allah nake so ka ɗan ɗauki abinci da Allah ka je ka kai masa.
To ba matsala ya.
Da Allah kai sauri fa.
To.
Ya haƙuri ga san mai bacci yake.
Ya ɗau zafi yadda ka san ana yadda ka san gidan biredi.
Zafi ai dole ne, mutumin da yake zazzaɓi bai yi zafi ba me zai? A ci gaba da gasa shi. A jikin baba kuma sai yadda Allah yi.
Wani baba ya ban ma dukiya a ƙauye, da fa ya bar dukiya ƙwara ya mutu kawai.
Yo yo yo, wace dukiya gare a ƙauye? Bai da komai, wannan san ma da kake gani. Qur'ani ce na mari ne.
Allah.
Yanzu akan gabi biya Qur'ani ce ne yunwa yake ji.
To ai ƙwara kai ya mutu ma da ya mutu ya ban mu da kai gawa makabarta.
Na kwana.
An ta lafiya? Lafiya lau. Lafiya lau, alhamdulillah.
Jikin mama?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, jiki gashi nan amma.
Daman yayi ne zai fita kasuwa, ya ce in kawo muku abinci saboda inda kuke gadin ba kowa a gidan ba tare ba.
Allah sarki. Haka ne. Amma ka Allah ya biya.
Mi ko nan?
A'a, ka bari in ajiye anan mana. Ka ajiye anan.
Yau sai an jima.
A sai an jima. Kai. Maliya. Da za an kawo fura ko?
Eh, da za an kawo fura.
Ina ka kai?
Tana ɗaki.
Alhamdulillah. Idan furar zai sha, Mu sai mu hakura mu ci wannan.
mu sai mu ci abinci. Abincin zai ci.
Sai mu sha furai. A tafi Allah.
Kai baba. Tahi.
Kai baba.
Baba.
Baba, ni wannan nauyin baccin naka kace wani makarufi. Baba. An kawo abinci daga gidan Ale Garba.
kala biyu Yawwa.
Akwai fura, Akwai shinkafa.
akwai shinkafa.
Wanne zaka ci?
Ai haka bayanin yake.
Duka biyu.
Qur'ani ce da baba baka isa ba, in ka isa Allah ya tsina. Qur'ani ce da baka isa ba. Duka biyun. Qur'ani ce da ba zai yiwu ba.
Ka bar ganin ka ba ka.
In fura zaka sha ka sha fura. Shinkafa zaka ci ka sha shinkafa.
Dama dai na ga.
Mu awon giya ne ko kuma so kake yi mu mutu lokaci da?
Da muke a banza.
A rinka uban yunwa ce ta kashe shi, yayan ma yunwa ce.